Dai ba zan yi ba. Na ba ma'aikatan gwamnati shawara, na ce kun gani, duk wanda ya zo ya ce to ku zo ku yi saranda a zurkuɗa muku wani ƙarfe a jiki a fesa muku, ku ce a kan me? In suka ce in ka ga dama a maka, ka ce to ban ga dama ba. In suka ce lallai a maka, suka ce a kan me? Suka ce ai dan kai ma'aikacin gwamnati ne. Ka ce to a ɗauko fayil ɗin ranar da aka ɗauke ni da takardar ɗauka na, a ina muka sa hannu da ni da gwamnatin cewa jikina ya zama kayan gwamnati, inda ta ga dama ta datsa, inda ta ga dama ta soka, inda ta ga dama ta bari? Ku kawo gurin.
Allahu Akbar. Babu.
Kana jin za su iya kawowa? Ne kowa ya sauran da aka zurkuɗa masa, to in ya tashi kuka sai ya kuka dawa. To Allah ka kare mu da aikin danda nasu. Yawa. To a ce su Faransa ne masu ce sai su sumbata tana damun su, ba sa so. To kai ɗan rakiya sai ka yarka huta. Ko kuwa?
Kwarai.
To na biyu sai ga wani abu kuma aka ce wannan da aka masa ta yadda ya san da aka wa ya sari alaba yau in gobe in ba lafiya. A ce sai aka ga wani abu mamaki ya zo iko Allah da ya tashi tona musu asiri, wai sai aka ce wai a auna inda aka sa mai a jiki, sai na ɗan kankarawa da cokali sai ƙyat, sai cokalin ya dafe a jikin gurin da yake ƙarfe ne, kakar kakar cokali ya sake shi ya gan shi bai faɗi ba. Mayan ƙarfe aka manne a jiki. Aka ce to gashi nan da ya ce bari ya auna a ɗaya hannun, da ya sa a ɗaya hannun sai ya faɗi, da ya koma manna a ɗaya hannun sai ɗaf. To ka gan dai ba ka da hankali ba, wannan abu daban tsoro. A ce mutum ya rikide ya zama mayan ƙarfe, wannan guri ba wallahi duk ƙarfin zuciyar mutumin nan, ko namiji ne ko mace ce, a zatona sai gabansa ya faɗi.
Kwarai. Gaskiya ne.
Dan dai shi ba ƙarfe ba ne, ban ce a jikinsa ba ƙarfen ba. Kuma bayan wannan jama'a sai ga ce kuce mutanen Turai za ce wannan fa allura a dakatar da ita, ta yi kisa ya yi yawa. Ya faɗa haka a ɗaya daga cikin ƙasashen Turai da Amerika. Yawa ni ba zan dinga gaya muku a ƙasa kaza ba kullum kullum, kuma ku je ku duba da kanku ku gano. Yawwa jama'a, ba wanda ya taɓa jin an yi wannan magana?
An yi malam.
To in su da kansu suka ce su za su dakata tana kisa, to kai ɗan rakiya fa.
Ya bari kawai.
Ya kamata jama'a kowa rai yake yi wa daɗi, bai kai kamar mai ran ba fa.
Kwarai kuwa.
To muna ba ku shawara dan Allah a daina kasada. Kana ganin abu na kisan mutane ba ƙaƙƙautawa, sannan ka je ka yi ƙundumbala ka yi alkabura a maka don ka jefa kanka da dangi a bala'i da ɗarɗar, ba kyau. Allah ka keɓo bayi. Kuma ya jama'a musulmi, wallahi lafiya da zaman lafiya yana cikin addinin Allah. Inna dina inda Allahi.
إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
To ba wata wata jama'a, magana daga mahalicin kowa da komai wanda baya faɗa ta tashi, Allah wanda yake shine gaskiya, shine mai gaskiya. Yace inna dina indallahi al-islam. Tabbas addini wato karɓaɓɓen addini yardaje inda Allahi a wajen Allah. In kana son sunansa Allah ya ce al-islam, musulunci. Allah muna yabanka, muna godiya ala ni'matil khalqi wal imani wal islam. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة Innaka antal wahhab. Allah, wannan musulunci da ka ba mu, Allah duk wani tsotsaye ka kare mu kai ya shafe mu. Rabbana, ya Ubangijinmu, ya Allah, muna tawali'u da ladabi, muna roƙonka, kai ne madogaran mu, la tuzigh qulubana, Allah kada ka karkatar da zuciyoyin mu ba da idh hadaitana, bayan ka riga ka shiryar da mu. Muna tafiya ala siratil lahil mustaqim tun daga duniya har aljanna firdaus, Allah ka nufa. La tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Allah muna tawali, muna ladabi, muna roƙo, wa hablana, kai baiwa lana dan amfanin mu a duniya da lahira. Baiwar da muke roƙo ta taho min ladunka, daga gare ka, wato rahmatan. Allah ka mana rahama. Allah ka tausaya mana. Allah ka rushe corona. Allah duk wanda ya kwance-kwance don ya cuci Najeriya da duniya, Allah ka rushe shi. Allah ka jarrabe su da tonan asiri. Allah komai ƙarancin rufin asiri kada ka yi wa azalimai, ya Allah. In sun samu dama cutar mutane suke yi. Allah ka mana gata. Jama'a, kun ga addu'an nan? Mun yi fa, Allah fa ya ansa. Wa qala rabbukum ud'uni.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Allah ka ba mu kariya. Wa qala rabbukum ud'uni. Allah ya ce kuma Ubangijinku ya ce ud'uni, ku kira ni, ku yi addu'a, ku roƙe ni. Umarni daga wa? Daga Allah. Wa ya isar mana? Allah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya nuna to idan kun bi umarnin nan, astajib lakum, in dai kun yi addu'a zan ba ku ijaba, zan amsa muku. Allah muna roƙonka ka ƙara mana imani. Allah ka tabbatar da diga-diganmu akan hanyar addinin ka madaidaiciya. Allah kar ka bari mu zame. Allah kar ka bar wani ya zamar da mu. Allah ka mana jin kai da rahama. Allah ka ɗaga darajojin mu ranar tashi alƙiyama, ka shigar da mu aljanna firdaus da rahamarka. Mu da iyayenmu da malumanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi baki ɗaya. Allah ka kunyata abokanan gaban addininka. Allah ka kunyata abokanan gaban addinin nan da ka ba mu imaninsa muna bi. Wanda dai ya samu a gaba akan musulunci, Allah ka tona mar asiri. Yawa yan faken na Najeriya, na ji an kacab an kama wani mara hankali da wani inyamuri da ya je ta ihu a rediyo. Ya fita ƙasar waje wai shi namiji ne. Amma ba ya kuya ba gida. Wani irin namiji ne o. Na ji kacab an kama shi. To kun gani, yawancin Turawa da Yahudawa don suka tashi za su cuce ku, wallahi da farfaganda suke. Yawa duk wanda kaji kana yan kidnapper ɗin, ai yan Boko Haram, yan tsatsi ne, ai suna da makaman da ya fi ƙarfin na gwamnati. Yawa, to farfaganda. Yanzu nan dukanmu mun san inda caji office yake a wannan babban birni, ko ba mu sani ba? Headquarter 'yan sanda ma ba mu santa ba ne? To ina ta yan kidnapper? Ba yan kidnapper ne a ƙasar? To tasu suna ɓoye kenan. To tsoro ko kuwa isa? To ya kace sun fi ƙarfin na gwamnati? Ya na gwamnati gashi ana gani. Har ka ga ɗan sanda ko soja ya sa tufafi, ya sa asin da asin, ana ce rankinsa kaza, soja ne, ana sa sara ma a taro. To ina ɗan kidnapping da ake sarawa a taro?
Babu.
Amma duk da haka an zo an tare ka, an ce maka ai sun fi gwamnatin tarayya makami. Kuma zagwar zagwar, wai ka bi wai kane an zauna gurin hira kana rudar mutane. Wai ce ku ai yan sandan mu ba yawa, ya kaza kaza, in suka fito da wata bindiga in ta dumi sai su kame sojoji. Farfaganda. To yanzu shi Kalu Inyamuri ake cewa ko Kaluwa? To da ya ga guri ya yi guri, ya iya zama a gidansa ko ya gudu? Ƙarfi ko rushewa?
Rushewa.
Da ya fita a guje bai je ƙasar da ake ba su kuɗi su je su kashe tasu ƙasar ba. An kamo shi a can ɗin ko ba a kamo ba? To da ƙarfin sojojin Najeriya da 'yan sandansu da na 'yan ta'adda wanne ya fi?
Na Najeriya.
To ya ake muku ƙarya ake ce wai gwamnati ba ta da ma'aikata, ba ta da ƙasa? To gashi har waje. Najeriya ta bankara har waje ta je cacan ko shege.
Allah.
To yaya kan me yadda a dinga kashe mana ƙasa a zuciyarmu? Sai ce maka wai ba ma'aikata, ba kaza, ba kaza. Da ka ji mutum na faɗan wannan, to munafiki ne. Farin kare ne a cikin tumaki. Yawwa. Ko ka ga masa kama da musulmi, munafiki ƙarya yake. So yake a kada gwamnatin. To Allah ya ƙarfafi gwamnatin Najeriya. Allah ya ƙarfafi gwamnatin Makka. Allah ya raba ku da tsoro. Wallahi mutanen Makka masu gaskiya ne, masu alheri ne. Amma sun ba da raino, rainon ya cuci duniya gaba ɗaya. Don Allah jama'a, ko a nan ko a waje. Duk yadda aka kana da ‘yarka sagaran budurwa, kar ka kai wa magajiya riko. Ka ce ga yarinyar nan magajiya ta riƙa wa karuwai talla.
Kai. Ya ɓaci.
Ko kai ne liman kai haka, wallahi kai muguwar kasada.
Ƙwarai kuwa.
Dan da ƙyar yarinya za ta yi kyau.
Ƙwarai.
To daidai ne liman ya kai wa Yahudu rainan ɗa?
Ba daidai ba ne.
Daidai ne liman ya kai wa Yahudu rainan ƴa?
Ba daidai ba.
To da aka yi taurin kunne aka ba Amerika raino, yau duniyar musulmi waye baya jin jiki?
Kowa na jin haushi.
Wallahi muna cikin mugun baƙin ciki.
Ƙwarai.
Tunda mun san dai Yahudu baya son aikin haji,
Ƙwarai.
baya son a yi umara.
Baya so.
In ya ga mata a cikin nutsuwa da hijabi sai girgiza kai ya ci hannunsa. Ya ce yanzu ya zai iya yi wa mutanen Makka da Najeriya da Pakistan ya musu mugun sawarwari, matansu su sa gajeren wando su riƙa buga bal. To mata aure ta zo ta buga bal a stadium.
Kai.
Anya ta riƙe addini ko taya? To Allah ka kebo bayi.
Tayar.
Kai ba da raino a gurin mugun mutum, wallahi ba azanci ba basira a ciki.
Ƙwarai kuwa.
Allah ka tsare mana Maka da Madina.
Amin.
Allah inda duk suka yi batan kai, Allah ka keɓo su su dawo kan hanya. Allah ka buɗe mana haramaini. Allah ka buɗe mana masallatanmu. Allah ka buɗe mana mayawatarmu. Mu je mu nemi halaliya, mu je mu yi wa'azi, mu duba mahaifanmu ko kusa muke da su ko nesa. Allah ka buɗe mana manomarmu, ka buɗe mana makiyayanmu, ko gwamnan Benue na so ko baya so. Tafiya sannu sannu kwana nesa. Wani yana kirari na ce ka riƙa wa Buhari irin wannan shi ma ka taɓa. Yanzu ko kuna zamani Buhari shi ma Tibi ne ko Angas?
A ko ɗaya.
Yawa ko Tare ne?
A'a.
Ko Basakkwace ne? Ko Bakatsine ne?
A'a. Katsina ne.
Bahaushe ne?
Eh.
Ko Bafullace ne?
Bafullace.
Da Hausawa da Fulani wani ya fi wani yawan kiwon shanu.
Fulani sun.
To tun da Bafulatani ne, yana da dangi masu kiwo ko babu?
Akwai.
Ni da kunne na je na ji ya ce shi ma yana kiwo.
Ƙwarai.
Haka ne?
Ƙwarai.
To yanzu a shugaban Najeriya ne.
Buhari.
Kana jin dan ya ji wani ya bana yake cika shekara ta 44 da fitowa daga sunkuru, ya je ya ce zai tare Fulani su daina kiwo, ko da ka ji sun mashiru kana jin magana ta wuce?
Na.
Kai jama'a, akwai wata karin magana kar mu riƙa wasa da ita. Yawa, zuciya ta fi hannu riko.
Ƙwarai kuwa.
A ji a nemi fasararta.
Gaskiya ne.
Haka kawai Dan mutum ya saci kuɗin gwamnati ya zo ya ce bari ya tada yaƙi tsakanin makiyaya da manoma don ya ɓadda bakin zare ka a tambaye shi kuɗi. To sababbin EFCC, Allah ya ba ku sa'a. Yawwa. Yanzu mutum ya zo ya tarar da labin nan, kakansa ma bai san ran da aka fara wucewa da shanu ta gumba. Wai shi wai ya hana. Sai aka ce wai ai an yi shiru. Ni ban yadda an yi shiru ba. Tafiya sannu sannu kwana nesa. To bayan wannan ya jama'a, ku duba yadda duniya take gudu. Allah ka samu cika da imani. Kowane mako idan muka zo wa'azi, wala sai ka kaman kwana 3 ka je ka yi wata juma'a ta dawo. Yau fa muna wato
22.
22 ga watan Zulqa'ada ko? To ga shi dai watan saura kwana 8 ko 7 ya ƙare, sai Zulhajji ya kama.
Ƙwarai.
Haka ne? Kaga saura kwana 18 ko sha ma bakwai sallah.
Allahu Akbar.
To ga Yahudu sun yi mana ɓarna.
Kai.
Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Allah ya nuna bayan ruwan tufa na gunda ya yi toro ko ya fito a bayan ƙasa inda Ka'aba yake ne. Inna awwala baitin, lalle farkon ɗaki, wudi'a da aka sanya shi, wa ya sanya shi? Allah. Linnasu, don amfanin mutane gaba ɗaya. Ko linnasu lissa'udi kenan? Linnasu lin Najeri kenan? Linnasu lil Amriki kenan? Linnasi ba.
Allahu Akbar.
Kaga da ni a ciki. Kai fa?
Da mu a ciki.
Gashi ko ni dan Najeriya ne duk da ni.
Ƙwarai.
A matsayina na musulmi wanda Allah nake ta yabansa da godiya gare shi saboda baiwar imani da musulunci. Wallahi shika-shikan musulunci guda biyar ne: tauhidi, sallah, azumi, zakka, aikin hajji. Sai ce to farkon ɗakin da aka sanya shi lin nasu dan amfanin mutane. Mutanen nan akwai maza, mutanen akwai mata, mutanen akwai manyan mawadata, akwai matsakaita, akwai wani ma ba zai iya biya ba sai aka biya ma, ko ba a yi?
Ana yi.
To sai Allah ya ce lallazi bi Bakkata, Makka, Bakka, wanda duka ga dama ka faɗa, ka faɗi daidai. Allah ya ce lallazi bi Bakkata, wallahi shine wannan da yake Bakka, yake Maka. Allah ya sanya shi linnasi mubarakan, ɗaki ne mai albarka, wa hudan, kuma shirya ce ta musamman, lil alamin, ga talikai duka.
Allahu Akbar.
Alamina Sa'udi kenan?
A dukanmu.
Alamina Misiri kenan?
A.
Alamina Pakistani kenan?
A.
Wallahi lil alamina ya haɗo mutanen Najeriya, mutanen Saudiya, mutanen Pakistan, mutanen Ingila, mutanen Amerika, mutanen Rasha, mutanen China, kai mutan ko'ina suna cikin al'alami.
Ƙwarai.
To Allah ya ce shirya ce ga talikai duka. Wannan aya ta nuna wanda ya ce sai ɗan Sa'udi zai aikin Maka, fasararsa ba kyau, ba ta yi daidai ba.
Ƙwarai. Ƙwarai kuwa.
Don ta Allah ce daidai.
Ƙwarai.
Wanda ya ce sai ɗan Sa'udi bai yi daidai ba. Lil'alamina ne.
Allahu Akbar.
Dan talikai ne duka, injiwa, in ji Allah mahalicin kowa da komai, wanda da abin da muka samu mai yawa da kaɗan, billahi la ilaha illa huwa, Allah ne yake ba mu.
Wallahi tallahi sarkin Maka da yariman Maka, wallahi mulkin da suke, billahi lazi Allah ne ya ba su.
Ƙwarai, ƙwarai.
Wallahi Ka'aba Allah ne ya ajiye ta a Maka.
Ƙwarai kuwa.
Wallahi ba ta Saudiya kawai ba ce. Wanda ya wannan fasarar malaman Saudiya, malaman duniya na musulmi, mutanka fa.
Ƙwarai.
Me yasa na ce mutanka? Ku malaman mu ku tanka, mu almajiran ku mu ma mu tanka.
Allahu أكبر.
Allahu akbar.
Yawa. Ya wani zai zo ya ɗauki abu ya shuɗe na duniyar musulmi duka ya hana musulmin duniya duka?
فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Fihi, cikin wannan ɗaki da Allah ya sanya na farko, wato linnas, dan amfanin mutane duka, ayatun, akwai wayansu alamomi bayyana a fili suke, ba sai ka wahala ba. Jama'a, ina kuma wani ɗakin Ka'abar a wata ƙasar?
Babu ita.
Dan duniya duka, amma ba babu a Najeriya sai a Maka. Dan ni ɗan Najeriya, nan ɗan Najeriya na Maka ne nawa, ɗan Saudiya na Maka ne shi ma nasa, ɗan Ingila, Ka'abar nan ta Maka ita ce tamu, nan za ita ce alƙiblanmu.
Ƙwarai.
To wannan ayoyin na fili gaya mun a duniya inda ka san za a shekara 1000 ana ɗawafi ana sallah ba ta yanke ba so ɗaya. Gaya mun kamar Maka ɗin.
Babu.
A wace wannan ɗaki na Ka'aba, tsuntsu ma ba a iya keta kansa ya wuce haka, sai dai in baya da lafiya sai ya zo ya kauci gefe sai ya warke. Kuma haramin Maka, hurumin nan na Maka, an ci duk ruwan tsugugun ruwan damina in an yi sai dai ya ba duniya, wani ruwan ba zai fito ya dawo ya shiga harami ba. Aya ko ba aya ba? A bayyana ko a ɓoye? A gaba Ubangiji ya ce
Maqam Ibrahim.
daga cikin ayar akwai maƙamu Ibrahim, inda annabi Ibrahimu ya tsaya. Wanda zai je aikin hajji zai ga wannan alamar ga inda ya taka, har an sa wani ƙarau mai kaurin mamaki kuma garau, daga waje za ka gani. To daga takawa zuwa yau, Annabi Ibrahim rabansa da duniya shekara nawa?
Da yawa.
To sauran ababuwan da aka taka a guri suka shafe miliyan nawa?
Da Allah.
Amma ta san ta shafe? To ayatun bayyana, ayoyi ne a filin Allah. Sai Allah ce man dakhalahu wa man dakhalahu, kuma wanda ya shige shi, kana aminan, ya zamanto cikin tsaro.
Allahu أكبر.
Allahu akbar.
Shi'a saboda sharri 1900 wato da 79 suka dinga zuwa suna shigar da makamai a ɓoye, a ɓoye, a ɓoye, a ɓoye. Ashe wai manufarsu za su tada tsiya wata rana. Kenan 1979 liman ya zo ana yana sallah kawai, sai wani ya tashi kawai ya je ya tunkari liman ya riƙe. Liman ya tsaya dube shi, yaya dai? Ya ce wai ya gaya wa duniya wai shine mahadi. Ya ce a ba zan faɗa ba. Ya ce ba zan faɗi wannan magana ba, gaskiya ba ce, ba zan faɗa ba. Limaman Maka na da da na yanzu akwai gaskiya in ka cire wani da wani. Ya buga da shi ya yi malam ya zamanto masallaci ya shiga wata irin batannaka. Allah sai da ya tsame wayannan shi'a ɗin aka fafeshe su da ruwan zafi. Su dama sun shiga ba imani, suka fita ba imani. Wanda kuma duk abin Ya shafe shi bai ji ba bai gani ba, wato su naɗa gamman ɗaukan zunubinsa, su za a yi shari'a da su a gaban Allah tare da su ƙabila.
Ƙwarai.
Allah ya ba mu kariya. Kanan walillahi, aikin haji ba kayan wasu sarakuna ba ne, ba kayan waɗansu attajirai ba ne.
Na'am. Na'am.
Aikin haji ba a yi dan sarki, ba a yi dan attajiri, ba a yi dan malami, ba a yi dan mai wani matsayi. Lillahi, in ji Allah ɗin ya ce walillahi, kuma dan Allah ne ya ɗora hukuncin alal nasi akan mutane. Menene hijjul baiti? Yin hajjin ɗakin Allah ɗin nan, a ziyarce shi da ƙa'idodin aikin hajjin rattabe a ilmance a addinin Allah, addinin musulunci, ayar ma a littafin Alƙur'ani ta zo. Amma ba ɗora wa kowa da kowa wajibi a rayuwa duka ba, manisa ilai sabila, wanda ya sami iko na hanya zuwa gare shi. 'Yan korona suna dakon zunubi. Yawa ga mutane nan dubbai da dukiyoyinsu an hana mu zuwa. To, daga cikin samun iko aka ce idan sarakuna azzalumai suka tara hanya, mu ba mu da laifin komai.
Allahu Akbar.
Kai wane da wane, kafa ku fito a cikin sunan azzalumai.
Gaskiya ne.
Don wanda ya tare fa ya fai zalunci. To sannan ga duniya tana tafiya akan wata irin muguwar yaudara jama'a, Allah ka kiyaye. Kai, tangadin nan na duniya akwai alamun tashin kiyama.
Gaskiya.
Rabbi sallim sallim. In ba haka ba, ku ce ba dama kowa ya ce. Sai ku ce sai dan Saudi Arabia shi ma 60,000 rak. To in 60,000 ne rak, tunda Allah bai rufe gurin ba dole sai an yi. To sai aka ce to a ba da fom, a sayar da fom. Sai gashi an sayar da fom 500,000 da wajen 50. Sunan wannan 60,000. To ya aka karɓi kuɗin fom 500,000? Kai da kace 60 rak, sauran na saman da aka wahal da mutane, aka ce kowa zai je sai an surkuɗa ma allura sau biyu. Ko ina Allah ya faɗa mu dai ba mu gani ba, karatun mu bai kai ba. Suka ce to ayi, ba dai mutuwa ake gudu ba, suka ce mu za mu je mu yi aiki hajji, ayi alluran mu mutu.
Allahu Akbar.
Mu mutu da imani. 500,000 da yan kai suka karɓa. To an ce 60. To kaga in aka ware 60 daga 500,000, to wanda ya yi wannan doka ya shirya tambaya a gaban Allah.
Allahu Akbar.
To Allah ka keɓo bayi. Kun ga duniya ta sha cin ba. Yawa saura zawayi ya barki. Yanzu ga abubuwan da ake mana nan. Sai aka ce in ɗanka ya yi karatu firamare, ya yi sakandare, ya gama, madadin ya je jami'a sai ya ci WAEC da NECO da JAMB.
Ƙwarai.
Kuma kuna jin duk university Najeriya nan, anya ma'aikatar ilimi bata san adadin mutumin da take so ta ɗauka ba bana?
Ta sani.
Ko ta sani?
Ta sani sarai.
To idan ta san cewa bana za ta ɗau 500,000 ne misali, sai ta buga fom miliyan 6.
Eh. A'a, sauran zamani.
Miliyan 6 shine 500,000? Ba ta san iya wanda za ta iya ɗauka ba. Ya ce to kowa ya kawo kuɗin mu, kawo kaza, kawo kaza, ana tarawa, kawo kaza, ana tara, sai da aka tara miliyan 6. Ni zan shiga, ni ma ina so, ni ma ina so, ni ma ina so, masu neman karatu aka tattara kuɗi, ya ka ce to.
6,000,000.
Ko kuwa san da za a sai da fom ba a san mutum nawa ake so a ɗauka ba.
Anya an sanin aka karɓi miliyan 6. Wannan talakawan a ƙwace musu wannan kuɗin haka kawai. To Allah ka keɓo bayi.
Amin.
Wallahi wannan kuɗin mutum ya ci za a tsaye da shi a gaban Allah ranar tashi alƙiyama. Domin gaskiya wannan zalunci ne. Ba dama ka ce kai baka san iya mutanen da za ka iya ɗauka ba. To ka zo ka ce miliyan 6 su zo.
Allah ya saka ma da alheri.
To kaga yanzu da yake ya shafi ma'aikatar ilimi watakila ta tarayya ko ta state, haba mu talakawa wallahi an yi zalunci wallahi. To mu dawo firamare. Akwai firamare ta private ko secondary ta private, wallahi iya mutanen da za su ɗauka aji biyu ne ko uku, sai su buga fom 400. Aji biyu zai ɗauki mutum 400? Sai su sayar kuɗin fom kaza kaza, kuɗin fom kaza kaza. Talakawa ya ta biya, ni ga na ɗana, ni ga na ɗana. Ashe shi sauran ajin biyu ne zai ɗauka. Sai shi mai bambancinsa da wancan ɗin? Ashe kai ma da kai ne a wajen waye ɗin, kai ma mugu ne ashe.
Saka da alheri.
Ana cutar mutane a firamare, kuma malaman makarantar ne da hidimar soci. Ana cutar mutane a sakandare, kuma malaman makarantar ne da principal. Ana cutar mutane a haya Islamic, kuma malaman makarantar ne da magoya bayansu. Su ma su shirya amsa a gaban Allah.
Allah ya tsare ka. Allah ya ƙara ma imani.
Kai ka san iya mutanen da za ka ɗauka, to ka sayar da fom gida kaza. Yanzu haka za mu dinga zama mana mutum, babban mutum, ma'aikata guda ta buga fom ɗin iska ta sayar wa talakawa, ashe ba za ta ɗauke su.
Kai.
Wannan shugabanni Allah ya sa su tuba. Wallahi in ba a wa'azi duniya za ta yamutse. Jama'a, ina so yi kira na musamman, kar mu tsaye da wa'azinmu a waje kawai, ya kamata har gidan yari su ma kai musu gudunmawa. Da Allah yanzu mutum zai shiga gidan yari ba hannun hukuma.
Aiwa.
Yanzu wanda aka ce an ajiye ka sai an yi ranar shari'a a zo a ga nawa ne hukuncin ka za a yi, yana hannun gwamnati ko baya hannunta? Zai yiwu ya zauna baya ci?
A.
Zai yiwu ya zauna baya sha?
A.
Zai yiwu a ce to ya dinga kwantawa a ƙasa? Shin akwai wani wanda ya isa ya ɗaga hannu ya ce ya fi ƙarfin ya zama ɗan gidan yari har abada? Wallahi sai wanda Allah ya kare. Wallahi a wata ƙasar, ba san dai ko Najeriya ba, an taɓa ɗaura wani shugaban ƙasa. A dai Afirka nan an taɓa yi. Ko ba taɓa yi ba? Aha. To idan aka taɓa ɗaure shugaban ƙasa, gwamna zai gagara? Minista zai gagara? Inspector 'yan sanda zai gagara? Kwamandan soja zai gagara? To kamata dinu tuda. Yadda kuka yi haka za a saka mu. Dan Allah ministan da yake lura da gidan yari ya bincika gidan yari a dan Allah mu yi yawa iri na a rubuta wa ma'aikatar gidan yari wasiƙu. Mutane suna nan suna kwana a ƙasa. Wai yawa na kwana biyu ban je wa'azi gurin ba, amma ina zuwa. Ya za ka ɗauko ɗan adam ka yarda shi, baka ba shi abinci ba, baka ba shi abin sha ba. Shin kwantarolan gidan yari an ɗauke shi ya shiga ya nemo ya sai abinci ya ba mutanen ne, ko kuwa hukumar ma'aikatar ce? To jama'a, waye ke lura da gidan yari a ministoci ne a Najeriya? Da Allah an kun san shi ko rubuta ma da Allah muna roƙonsa a duba bayan Allah na nan suna cikin wahala. Dan Allah a taimaka. Bayan wannan jama'a, kar ku yarda da farfaganda wanda ne ya zo ya ce muku 'yan ta'adda na da makami ya na gwamnati, ƙarya ne. In ba ƙarya suke ba su zo su yi nasu caji ofis mu ga nasu. Amma ai muna ganin na gwamnati, to ina nasu?
An kama wani Inyamur da wani Bayarabe da wani Bahaushe ko? Wanda suka ce a zuwa wa gwamnati zanga-zanga a ƙone charge office a Enugu, a Imo, a abin nan garin Hausawa, Imo, wane ne? Ina ne garin nan? Garin Hausawa can Imo. Kwanaki an yi ƙone-ƙone. An kashe 'yan sanda. An kashe soja. Kwamandan su na ƙasar waje. An ba shi kuɗi ya
Haka yake. Allah ya saka ma da alheri.
Wani Bafulatani ya mun tuni. Ya ce wai akwai miyagun Bare-bari. Wayansu kuma masu kirki ne.
Gaskiya ne.
Yawwa. Ai kowanne akwai nagari, akwai miyagun. To mu ba ma son miyagun. Miyagun Allah ya tona musu asiri.
Amin.
Na kirkin Allah ya rufa mana asiri, ya mana albarka.
Amin. Allah ya saka da alkhairi.
Damuna ta yi. Wallahi da na je wata gona ta Asiya. Ministan gona waye ne? Dan Allah ka sako taki. Ko Buhari ne zai sako taki? Ko in ba taki ba komai. To mutumina yana saiti na. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu ghafurur rahim. Assalamu alaikum.